الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin yardarsa da amincewarsa da ganin damarsa ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan wata mai albarka mai tarin daraja, watan Ramadana, wanda a kansa za mu yi magana falalarsa da alkhairan da watan ya ƙunso. Hadisi ya tabbata cikin alsilsilatu sahiha, shine hadisi na 1816 daga Talhatu dan Ubaidullah radiyallahu anhu qal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon tsira annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idza al hilal, idan manzon Allah ya ga jinjirin watan Ramadana, kala yana cewa Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman was salamatu wal islam, rabbi wa rabbuka Allah. Yana cewa ya Allah ka sada mu da watan Ramadana, Allah ka haɗa mu da watan Ramadana da wadatuwa da imani da aminci da musulunci. Ubangiji na Ubangijinka shine Allah subhanahu wata'ala. Nassin Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala yana cewa shahar Ramadana allazi unzila fihi alqur'an, gagarumin wata wanda Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa, hudan linnasi, shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin min alhuda wal furqan, kuma watan na bayyana wa mutane hanyar shiriya, kuma yana rarrabe wa mutane ƙarya da gaskiya. Faman shahida minkum shahar, duk wanda Allah ya nufe shi ya rayar da shi ya ga watan Ramadana, falyasum, sai ya tashi da azumi. Masu fassara cewa faman shahida minkum shahara falyasum, wanda ya ga watan Ramadana ido da ido ya tashi da azumi, wannan kuskuren fassara ne kuma kuskuren fahimta ne. Mai gida shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama har ya zo duniya ya koma ga Allah bai taba ganin watan Ramadana da idanunsa ba, sai dai a gani a gaya masa. Waman kana maridan, wanda ya kasance mara lafiya, aw ala safarin ko matafi, fa iddatun min ayyamin ukhar, sai ya rama azumin da aka bi shi a kwanakin da za su biyo bayan Ramadana. Yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah yana nufin mu da sauƙi, wala yuridu bikum al-usr, Allah baya nufin mu da tsanani. Wali tukmilu al-idda, sannan idan ba a ga wata ba 29, Allah ce mu cika kidayar mu. Wali tukabbirullaha ala ma hadakum, kuma mu kabbara wa Allah akan shiryar da ya mana. Wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna, tsammanin za mu gode wa Allah da ni'imar da Allah madaukakin sarki ya mana. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Jami', shine hadisi na 4044. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alayka bisawm, na hore ka da azumi, fa innahu la misla lah, domin babu wani abu da za a iya kwatanta shi da azumi, babu abin da za a kwatanta shi da azumi. Ya ƙara zuwa cikin Sahih Muslim hadisi na 1165, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasun min kulli shahar, Annabi yana horar da mu azumi guda uku a kowane wata, wa Ramadana ila Ramadan, da kuma azumtar Ramadana zuwa Ramadana. Ya ce fa haza siyamu dahar kulla, wanda duk ya azumci watan Ramadana a wurin Allah kaman ya azumci shekara ne gabaki ɗayanta, in ji mai gida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har wayo cikin Sahih Muslim hadisi na 1079, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza jaa Ramadan, idan watan Ramadana ya zo, futihat abwabul janna, za a buɗe ƙofofin aljanna gabaki ɗaya, wa gulliqat abwabun nar, za a kulle ƙofofin wuta gaba ɗaya, wa suffidat shayatin, sa'annan kuma za a ɗaure shedanu gabaki ɗayansu. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, falala da alfarma da wannan wata ya ƙunso. Imam Bukhari ya yi takhrijin hadisi da Imam Muslim, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa buniyal islamu ala khams.
An gina musulunci akan turba guda biyar: shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne, wa iqamis sala, da tsaida sallah, wa ita'iz zaka, da bayar da zaka, wa hajjil bait, da ziyartar ɗakin Allah, wa sawm Ramadan, da azumtar watan Ramadana. Har wa yau Imam Bukhari ya fitar da hadisi na 1901, Imam Muslim ya fitar da hadisi na 760. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qama lailatul qadr imanan wa ihtisaban, duk wanda ya tsayu a daren lailatul qadr yana mai imani, yana mai fatan samun lada, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta masa duk abin da ya gabatar na zunubansa. Ya ku bayin Allah, wannan wata ne wanda ya kunso alkhairan da ba za su kidayi ba. Daga ciki alkhairan da wannan wata ya kunso, wata ne da Allah ya saukar da alƙur'ani ka cokar a cikinsa. Allah ba mu labari a cikin suratul qadar ba da bismillahir rahmanir rahim. Allah yana cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr, lalle mun saukar da wannan alƙur'ani a cikin dare na kaddarawa. Wa ma adraka ma lailatul qadr, me ya sanar da kai daren kaddarawa? Sai Allah ya ce lailatul qadr khairun min alf shahr. Wannan dare na kaddarawa shi ya fi alkhairi daga watanni 1000. Wata 1000 in ka lissafa shi zai baka shekara 83 da wasu watanni ko kwanaki. To wanda ya dace da watan da ganin lailatul qadar ya fi wanda ya shekara 83 da watanni ko da kwanaki yana ibada. Kuma wannan daren ba a samun shi a kowane wata sai a watan Ramadana, domin tanazzalul mala'ika, a cikin wannan dare mala'iku na saukawar ruh da mala'ika Jibrilu fiha a cikin daren bi izinin rabbihim, da izinin ubangijinsu, min kulli amr, ta kowane al'amari, salamun cikin aminci, hatta matla'il fajr, har ketowar alfijir. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin Sahihul Jami', hadisin Hasan ne, hadisi na 5473. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, mai gida shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa innal mala'ika, lalle mala'ikun Allah, tilkan laila fil ardi akthiru min adadil hasa, mala'ikun da ke sauka a cikin dare, daren lailatul qadar, yawansu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fi yawan tsakuwa da ke duniya. Kaga wannan yana nuna mana yawan mala'ikun Allah. Dama Alqur'ani Allah ce da mu wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu, ba wanda ya san adadin rundunar Ubangiji sai shi Allah subhanahu wata'ala. Ya ku bayan Allah, ya tabbata cikin Sahihu Muslim hadisi na 1151, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa lissa'imi farhatani, mai azumi na da farin ciki guda biyu, farhatun inda alfitr, yana farin ciki lokacin buɗe bakinsa, wa farhatun inda liqa'i rabbi, yana kuma cike da farin ciki lokacin haɗuwa da ubangijinsa. A wannan wata mai alfarma, wata mai daraja, watan Ramadana, ya tabbata cikin Sahih Jami' hadisi na 2169, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lillahi ta'ala utaqa fi kulli yawmin wa layla. Allah mai girma da ɗaukaka yana da wasu bayi ‘yantattu da yake ‘yantawa a kowane dare da yini, likulli abdin minhum da'awatun mustajaba. Kowane bawa daga cikinsu duk abin da ya roƙi Allah, Allah maɗaukacin sarki ya karɓa masa. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, mu dage a cikin wannan wata mai alfarma, a cikin wannan wata mai daraja, mu ci gaba da yawaita ibada, domin wata ne da ya kunso alkhairan da ba za su kidayu ba. Har yau cikin Sahih Bukhari hadisi na 1904. Yan uwa al'ummar musulmi, za mu tafi hutu na rabin lokaci, sai kuma in mun